الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba 17 ga watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445, daidai da 27 ga watan uku miladiya Annabi Isa alaihi salam 2023, 2024, da muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi Bayani Tafsir Alƙur'an na babban mallami a Sheikh Abdullahi bin Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi, ya sami muwafaqa, ya sanya mana ikhlas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu yana ci gaba da yi muna bayani ta hanyar tunatar da Banu Isra'ila irin abubuwa waɗanda ya yi musu yawa kakanninsu na ni'imomi da abubuwa da suka ta yi, kuma Allah yana yahe musu, domin su tuna da waɗannan abubuwa, su yi biyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da shi, kuma su karɓi Alƙur'ani, su wa Allah ɗa'a. Mu kuma ya zama abin lura gare mu ga irin abubuwan da suka yi, domin mu kauce mu saba mu umarnin Allah, domin gudun faɗawa cikin hushin Ubangiji. Shi na Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa iz akhazna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura. Wazkuru, ku tuna, iz akhazna, lokacin da muka riƙi, mithaqakum, alƙawalinku, mina na alƙawalin nan, bil amali, da aiki, bit taurata, da at-taura. Kuka ɗau alƙawali mai ƙarhi daga Allah na za ku yi aiki da attaura bisa ga alƙawali. Na'am. Wa qad rafa'na fawqakum ad-dura. Wa qad rafa'na, alhali ko mun ɗaukakar da ad-dura, duci, fawqakum, samanku, birbishinku, ai aljabal, duci. Iqtala'nahu, da muka ciro shi, min aslihi, daga asali ne. Wa aslabnahu, muka sassabto shi, alaikum, akanku. Oh na'am, wa asbalnahu, daga asbala ya abin. Wa asbalnahu, muka sassabto shi. Eh, aslabnahu ko dole ko ni haka ya sami to ko aslaba din haka ne yake da in aslaba sha Allah sha alqahu alaihi, duk gudana. Wa asbalnahu, muka sassabto shi, ma'ana muka sako shi, alaikum, muka sassabto shi, alaikum, akanku. Lamma abaitum, lokacin da kuka ƙi a hakama hukumci hukumcin nan na attaura ta attaura. Wato lokacin da wato Allah subhanahu wa ta'ala bayan an ƙare rigimar wato bauta ma ɗan maraƙi, an kwashi waɗancan sun tafi wurin tuba, abin da ya faru duk ya faru, sun dawo, Annabi Musa ya taho da attaura wadda ita tare an ka bashi na littafi na hukumce-hukumce da shari'o'i da duk na umarni umarnin Allah da hane-hane ne. To da ya kawo musu, kamar yadda Imamu Shaukani ya ce, da yawa daga cikin masu tafsiri Sun ce lokacin da Annabi Musa alaihi salamu ya zo ma Banu Isra'ila da ita wannan Attaura cikin alluna, ya ce musu, to khuzuha waltazimuha, ku riƙe Attauran nan kuma ku lizimci aiki da ita ta hanyar karatunta da tadabburi da ayoyinta da bai hukumci hukumcinta. Faƙalu illa an yukallimana Allahu biha. Sun ka ce, to ai mu yanzu alluna ɗaya na ka taho muna da su, Allah shi to shi faɗa mana, shi karanta mana. Sai an yi haka nan. Illa an yi kama kallamaka, kama wanda ya maka magana, mu ma shi faɗa mana. Fa su'iqu, sai aka yi musu tsawa da sun ka suma, sun ka faɗa, sun ka mutu, aka so mashe su. Summa uhyu, sannan aka rayashe su. Faƙala lahum, sai Annabi Musa ya ce musu bayan sun mutu, Allah kuma ya ma'ana duk sun ka suma sannan sun ka tashi. Sai Annabi Musa ya ce musu, to khuzuha waltazimuha, yanzu dai kun gani, ɗazu kun gitta, to ku riƙa Attauran nan kuma ku yi aiki da ita. Faƙalu, suka ce, la, lalle fa ba mu amsarta, lalle wanda muka faɗa ma haka nan na. To fa amara Allahu Jibrila al mala'ikata, Allah ya umarci mala'iku, ya umarci Jibrilu alaihi salam, faqtala'a jabalan min jibali Filistin ɗuluhu farsakhun fi mislihi, aka ɓamɓaro wani duci daga cikin duwatsun Filistin. To shi na Aɗɗuru ɗin nan. Dama wasu mallamai sun ce Aɗɗuru asalin wannan dutsen dai Ɗuru Sina'a, wanda Annabi Musa ka ganawa da Ubangiji inda yake. Wasu suka ce a'a, Aɗɗuru ga yare na Ibrananci Aɗɗuru duci. Yau wasu suka ce a'a, Aɗɗuru dai duci wanda adda asali ƙasa, wanda ya ciro da ƙasa, amma wanda a sama dai ana iya ɗauke shi, ba a ce mishi Aɗɗuru. To shi na dai, to Aɗɗuru dai duci, kamar wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce. To so ka ciro wannan dutsen, an ce tsawo ne da faɗi ne duk mil, abin ga mil 3 na. Wai farsahi guda na mil 3 kenan ko? Yawa, sakwaya mil 3 tsawo ne da faɗi ne, daidai yawan sansaninsu na cikin dajin nan. Sai aka ɗauko shi, aka sassabto shi daidai gare su. Kaga faju'ila alaihim misla zullati, sai aka sanya musu shi ya musu kamar inuwa. An ce daidai kamun mutum, daidai kanka wannan dutsen aka kawo musu shi daidai kansu. Subhanallah. Sannan waton sannan ya ce aka zo da teku, wannan ruwan, sai aka zo aka sawo shi bayan su haka, sai aka sa wuta gabansu, kamar yadda Imam Shaukani ya kawo cikin Fathul Qadiri, min khalfihim, baya gare su, wuta ko gabansu. Wa qila lahum khuzuha, ku riƙe Attauran nan, wa alaikumul misaqu, alhali kuma ku ɗau alƙawali akan ku na aiki da Attauran nan dole. To sai sun ka haɗu suna masu sujuda ga Allah, suna haka, suna sujuda, qabilna qabilna, suna rego haka. Sai an yi musu haka nan. Kaga abin ya fara ya ƙara tsanani kenan. Ko a nanake su kuma lalle sakan musu shi za a yi, sun tabbatar da sakan musu shi za a yi. Wa illa in ba haka ba, saqada alaikumul jabal, dutsen nan ya faɗo muku, inji Annabi Musa. Fasajadu tawbatan lillahi wa akhadhu at-taurata bil mithaqi. Suka yi sujuda suna masu tuba ga Allah daga wannan laihi da suka yi, sannan suka riƙe Attauran nan bisa ga alƙawali. Ibn Jaririn ya ce law akhazuha awwala marratin lam yakun alaihim mithaqun. Da sun da cewa khuzuha bi quwwatin, shikenan, babu wani matsala, babu alƙawali a kansu na abin na iltizami. To wannan, to shine Allah subhanahu wataala ya ce can cikin Suratul A'raf: wa izna taqanal jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khuzu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaquna. To dai shine, to shine mallan ya ce na'am. Wa aslabnahu, muka sassabto shi, alaikum, akan ku, lamma abaitum, lokacin da kuka kyamaci ahkamat Taurati, hukumce hukumcin nan na Attaura. Wa qulna, muka ce, in abaitum, idan kuka ƙi qubulaha, karɓarta, rudikhtum, a daddake ku, bil jabal, da dutsen nan, a nanake ku da shi gaba ɗaya ku halaka, bil jabal, da dutsen nan. Fawqa'atum, kuka afku, kuka faɗi sujjadan alhalin ku kuna masu sujuda. Wa qultum, kuka ce, qabilna, mun karɓa, mun karɓa, kuka ce Allah mun karɓa, Allah mun karɓa, kun kai ta tuba. Wa qulna lakum, sai muka ce muku, in ji Allah, khuzu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙe ma atainakum, abin nan da muka baku na Attaura, bi quwwatin, da himma da gaskiya, bi jiddin, da gaskiya, wa ijtihadin, da ƙoƙari, Ku riƙe ta da gaskiya ba da wasa ba, kuma ku yi ƙoƙari wurin aiki da ita da karatunta da tadabburin ayoyinta. Sannan waskuru, ku tuna, ma fihi, abin da a cikin Attaura, wato na umarce-umarcen Ubangiji da hane-hanen Ubangiji, bil amali, ta hanyar yin aiki, bihi, da abin nan da a cikin Attaura. Shi attunawat ya zan duk mu'amalolinku, rayuwarku gaba ɗaya da mu'amalolinku in za ku yi, to ku tuna maganganun Ubangiji na hukumce-hukumce ne da a cikin Attaura, ya zan ku yi su daidai da umarnin Allah, ku saba ma hannun Ubangiji, kai ku kauce ma hannun Ubangiji. To la'allakum, ko cewa ku, tattaqunan nara, kuna kiyaye wuta daga kawunanku. Idan kuka yi haka nan, to lalle kun samu tsira daga wutar lahira. Allah ya ce summa tawallaytum, sannan kuka ba da bai an da'ata, daga da'a ga Allah. Bayan haka kuma, bayan an yi haka, an yahe musu, an jaye duci, sannan suka to kuma sun ka ba da bai, sun ka ki aiki da Attaura, kuma sun ka aje ta. Ana da'ata daga aiki walwa ana da'ata daga da'a ga Allah, wal wafa'i, da cikawa, bil wafa'il misaqi, da cika alƙawalin nan da kun kai ma Allah na unhwani da aiki da Attaura nan da riko da ita. Min ba'da zalikal misaqi, baya ga wancanan ka alƙawali mai ƙarhi da kuka ɗauka tsakaninku da Ubangiji, wa qabulit tawbata, da kuma karɓar tubar da Allah ya yi muku. Bayan Allah ya karɓi tubanku kuma kun yi alƙawalin za ku yi riko da Attauran nan, ku yi aiki da ita, to gaba ɗaya kun kai watsi da magana kuma kun ka koma biyar son ranku. To Allah ya ce falola fadlullahi, ba don zaran baiwa Allah ba, alaikum, da yayi akan ku, fadala Allah kawai da yayi gare ku, don ba ku cincimce ta ba, bil imhali, ta hanyar jinkirta muku. Ya zan shi Allah ya san haka nan. Allah ya san haka nan, don da kun zama fi'ili mali, an kare da ku, an halaka ku. To sai Allah don falala ta ya jinkirta muku, rahmatuhu, da jinƙai ne, bit taubata, da karɓar tuban da ya yi muku, wal ihsana, da kuma kyautatawar da ya yi muku na jinkirta muku. To lakuntun, da kun zama min al-khasirin, daga halakaku taɓaɓɓu waɗanda suka yi hasara duniya da lahira. Tun sannan da kun kare gaba ɗaya, babu kun halaka ku. Amma Allah ya ƙyale ku har yanzu ga ku, don da an halaka kakanninku tun can, da yanzu kuma babu ku ku da annan. To ku tuna wannan baiwa da Allah ya muku, ku gode ma Allah, ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi na Alƙur'ani. To sun ma'anzarhum, sannan Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗe su bima jara, ga wani abu wanda ya gudana, liman taqaddamahum, ga waɗanda suka gabace su na kakanninsu tun zamanin Annabi Dawudu alaihi salam. Faƙala, sai ya ce na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
To sannan Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗe su da majara, da abin da ya gudana, liman taqaddamahum, ga waɗanda suka gabace su na kakanninsu. Wato ya kawo musu wata ƙissa wadda ba son ana yin ta. Dama ƙissa Annabi Yusuf ba son a tadda labari, suna ɓoyonta, ba son ta. To haka nan ƙissar sura Asibit, ita ma ba son a ambace ta, saboda yana nuna mugun aikinsu da mugun sakamakon da sun ka samu saɓanin wannan saɓon Allah da sun kai. Ba su son a tadda labarin. Ka san kowa akwai labarin da bai son a tasowa nashi. To waɗanga labarin ba su son a tassai. Shi na Allah ya tuna musu, ya ce ku tuna, ya gargaɗe su da majara, da abin da ya gudana, liman taqaddamahum, ga waɗanda suka gabace su, saboda tsananin saba ma Allah da keta dokokin Allah da suka yi. Ya tuna musu, faƙala, ya ce wala qad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabti. Wala qad, haqiqa wallahi, alimtum, kun san, allazina atadaw, waɗannan da suka ƙetare iyaka, ya tajawazul amra, suka ƙetare umarnin Ubangiji, minkum, da gare ku, fi zamanin Dawuda, cikin zamanin Annabi Dawudu alaihi salam, fi sabti, wato ga yinin Asibit, wato yi bisai da samaki, ta hanyar yin su, fihi, cikin yinin nan. Akwai wanda ya sa ma as-samaki ko? To bisai da samaki, bisai da samaki, ta hanyar yin su na kihi, fihi, cikin yinin Asibit. Wa kanna hainahum, alhalin mun hane su, anhu, daga yin su ranar Asibit. Wahum ahlu Ailata, su ne dangin mutanen Ailatu, wato wasu mutane na wata alƙarya ta Ailatu.
Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya hana musu yin su ranar Asibit. Duk ranakun sati gaba ɗai an ka ce an ba su dama su yi su ɗinsu, su yi kamun kihi, amma fa ban da ran Asibit an hakange su. To sai sun ka samu jarrabawa. Jarrabawa da sun ka samu, su to su yi ta su, su yi ta su dai kamar da an ka saba, wata ran a samu kaɗan, wata ran a samu da yawa, wani ya samu, wani bai samu. Su ko kifaye ran Asibit sai duk su yo bakin gaba, su yo bakin gaba, suna zalo hantunansu, suna abin ga, wasu na tsalle, suna gaɗa haka cikin ruwa ran Asibit. Amma da yana Asibit ya ƙare, sai su koma inda suke, har na nesa ka tahowa, har waɗanda a ƙarƙashin zurhi duk sai su taru ran Asibit, su taho bakin ruwa suna ta tuma, suna tsulli, suna manyan kifaye alhutu, suna aza hantunan nasu kamar suna, kasan kana gani in suna wasa da mutane. To da sun kaga haka nan, wasu daga cikinsu sai suka fara wata dabara. Sai mutum ya to ya haƙa mamari. In ya haƙa mamari, sai ya ɗarme shi da icce, sai ya jefa shi ga bundin kihi, sai mamari ne ya riƙe bundin kihi, sai ya tahi a ci. Amma fa mamari ne na nan riƙe da kihi. To haka nan sun ka fara yi, ɗaya, biyu, uku, haka suna yi, suna yi. Waɗanda ba su yi ba suna kallo, suna an fara yi. Sun ka ga mutanen ga sun fara abin, amma mu dai muna jin tsoron mu yi, duk da dai ba mu ga abin da ya same su ba. To sannu sannu ɗaya sai mutane sun ka fara yi, sun ka fara yi. To har sai abin ya fara yawa, har ga kifaye an fara kai manya manya cikin kasuwa ran Asibi, ana ta mamaki, an ko hana. To shikenan sai batun mamar ya wuce. Sai sun ka to sun ka ce, to yanzu abin da za a yi, tun da dai haka gani yanzu tana yi, haka dabarar ga tana yi, to sai sun ka to sai su yi rami. Da sun kai rami babba nan wajen gaba haka, to sai a yi babban hangale na ruwa, a yi magudanar ruwa haka, wadda in ta dararo, ta dararo, sai ta zuba cikin babban ramin nan. Sai kifaye na ta biyo ran Asibit, sai su yi ta biyo ruwa suna faɗa a cikin ramin nan ran Asibit. Gobe tun da saharar Lahadi, ranar halacci, sai su taho ɗaya su kwashe kifayensu. To ya dubara ta an kawo Ubangiji. To kaji da sun haka mai, kuma sun san Allah ya hana musu. To shine Allah subhanahu wataala ya tuna musu da irin wannan wato aiki wanda kakanninsu sun kai. Faqulna, na'am. To faqulna lahum, sai muka ce musu, kunu ai siru, ku zamo qiradatan birai, jam'u qirdin, jam'i na na qirdu biri. Amru tahwilin, horo na na juyassuwa. Ka gane, horo na na juyassuwa, kaman ma'ana kunu qiradatan, ku zamo, ba wai ana nuhin ku mai da kanku birai ba, ku kawai dai ku mutane waɗanga ku zamo birai. Amri na na tahwili, na juyassuwa kawai, ba ana nuhin wai su su zamo birai da kansu ba, don ba su iya mai da kansu birai. Su dai su zamo birai, in ji Ubangiji. Na'am. Khasi'ina, alhalinku kuna kaskastacci, mub'adina, abin nisantuwa daga rahama Allah. Fakanu ha, sai suka zama birai gaba ɗaya, sai sun ka zama birai. Wa halaku ko wa huliku, an ka halaka su ba'da salasati ayyamin, bayan kwana 3. Wato da suna nan sun ka to sun ka kama wannan su, to sai mutanen gari sun ka zama kashi biyu, kashi uku. Waɗanga sun ka ce, to lalle mu dai tunda Allah ya hana, wallahi ba mu yi. Sannan ku, ku ji tsoron Allah, ku bar keta haddodin Allah. Wannan abu da kuka yi saba ma Allah na, don haka ku ji tsoron Allah ku bari. Sannan kuma sun ka ƙaurace musu, ba su zama da su, ba su hira da su, ba su komi da su, hulɗa komi ba su yi da waɗanga masu saɓon Allah. To su sun ka jaye wasu. Kashi guda kuma su ba su ce, su ba su yi, ba su yadda da su yi ba, amma kuma ba su hana ma masu yi ba. Sannan ba su bar zama da su ba, suna mudarati da su, suna nan cikinsu, suna zama da su, suna hulɗa da su, suna hira da su. To da Allah ya tashi halakawa, da waɗanga da sun kai sun, da waɗanga da sun ka yadda da abin da suka yi, sun ka zamna tare da su, ba su hana musu ba, sannan ba su ƙaurace musu ba. Kaga ba su yi horo na hani ba, tunda ba su da ƙarfi na hana musu. Ba su yi horo da baki ba, ba su yi hani da baki ba, sannan ba su ji ciwo cikin zuciyarsu ba, don da ba su zama da su. To duk gaba ɗaya sai Allah ya halaka su, ya maishe su birai. To wannan yana daga cikin haɗarin rashin horo da alkhairi da hani daga almunkari.
In ba a haka ne Allah ta saukar da azaba ta sai a game da kowa da kowa. To wasu mallamai kuma suka ce a'a, ai su biyu sun ka kasu. Waɗanga kashi na farko dai ba su yi ba, ko sun yi hani da a yi, sun yi musu wa'azi, sannan sun ƙaurace musu. An ka ce hasili ma katanga sun ka sa gaba ɗaya sun ka raba garin biyu. Sun ka ce mu ko ganin ku ba mu son yi. In mutum ya hito shi ta haya ta can shi ta harka te, ko ba batun zama da su ba, sun ka raba gari da su. Da sun ka raba gari da su, ran nan da sahe sun hito su waɗanga da ba su yi, sai sun ka ji cet, babu labari. Sun ka ce, "Ah, wai mutanen ga ko lahiya ko dai wani abu ya faru gare su?" Dama jira suke da kasan su ba uzuri aka yi musu ba, irin al'umma Annabi Muhammadu na ba. To ko da sun ka hau diba katanga ɗaya sai sun ka ga birai, duk Allah ya maishe su birai. Abu ko ya lalace, sai an ka kewaya, ba a gane kowa, ba a cewa wani shi an wani. Mutum ga ɗan uwa ne birai, ɗan uwa ne ko suruki ne ko mahaifi ne ko ɗa ne ko mata te ko mijinta ko ɗiya te ko mi, amma bai gane ita ta. Amma shi biri ya gane mutum, sai biri ya taho inda mutum shi ne mai haka yana son suna te. Ya ce to mun tsorar shishe ku, mun yi muku wa'azi kun kiya, kun ga abin da aka wa gudu. To bayan kwana 3 dai Allah subhanahu wata'ala ya halaka su, ba su ci, ba su sha, ba su haihuwa. Wannan kuma na cewa an halaka su bayan kwana 3 shine mahi yawan mallamai wato duk suka tafi a kai ne cewa Allah ya halaka su gaba ɗaya, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ce lam ya'ish masihun qaddu fawqa salasati ayyami, duk wani wanda an ka shahe mata halitta ta hanyar azabtawa to bai taɓa wuce kwana 3 ba. To sannan Allah ya yi mi, Allah ya halaka su. Na akwai masu ganin wato birai da alhinzirai na yanzu wai su ɗin na dai kakannin waɗanga Yahuda na yanzu, waɗannan na da sun ka saba ma Allah, to ba suna ba. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Wato saba ma Allah da keta haddin Allah wato yana daga cikin abin da ka jawo babban azaba da babban musiba. Duk lokacin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya kawo musiba, ya kawo azaba, to fa akwai wani abu wanda aka wa Ubangiji wanda ba daidai ba. To sannan wannan azaba Allah na aiko ta domin mutane su lura, su gane, su gano cewa lalle sun saki Allah, sun keta haddodin Allah, domin su dawo su gyara. Sai Allah subhanahu wata'ala ya gyara musu. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. To don haka sai a gyara. Sannan akwai wani abu, duk lokacin da mutum wato ya zuru da sabon Allah da keta haddodin Allah, har abin ya yi nisa, to sai abin ya zama mi, ya zama kamar mashi na ma'ana gare shi, sai ya zama kamar dabba. Wallazina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum. To sai ka zama kamar dabba, babu abin da ka kai illa ka ci abinci, ka sha abin sha, ka sa sutura mai kyau, sai barbara, sai kwana, babu wani abu, ka zan kamar dabba. Tunda dama su dabbobi su shahawaniyu na ɗaya na. Saboda mi? Saboda su ba mukallafai na ba, iyakarsu wannan abin. To kai mutum kai an mukallafi, don haka sai a yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu tuba, mu bar abubuwan da muka san muna yi waɗanda ba masu kyau ba tsakaninmu da Ubangijinmu, sai Allah subhanahu wataala ya gyara muna. Na'am. Waja'alnaha, Allah ya ce muka sanya ta nakalan azaba, ai ibratan, abin lura, mani'atan, mai hanawa, min irtikabi, daga hawan, misli, kwatamkacin, ma amilu, abin da sun ka aikata. Ai irin wagga azaba wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi, ai ta kai hani sosai. Don ko gobe an ka ce kakka yi sura asibin ba ka yi, ba mai komai, don ya san da ya yi biri Allah zai mai sai ba shi kenan ba. Kaga mutum bai yi. Don haka ta zan azaba abin lura wadda ka hana aikata, wato ko ma aikata irin wannan laifi. Ta zama nakalan azaba abin lura lima bayna yadaiha, ga abin da aka gabaninta, wai mutane waɗanda suka gabace ta, wa ma khalfaha, da waɗanda suka biyo bayanta, ai ba'daha, bayanta, min al'umami, na al'ummomi. Na'am. Na'am. Waja'alnaha, muka sanya ta, na'am. Faja'alnaha, muka sanya ta, al'uqubata, azaban nan da muka yi musu, awil qiradata, koko su biran, ko dai uquba koko biran, maishe su birai, muka sanya ta nakalan azaba ibratan, wadda a abin lura, mani'atan, mai hanawa, min irtikabi, daga hawan, Misla kwatamkacin ma amilu, abin da suka aikata, ta zama abin lura lima bayna yadayha, ga abin da ya gabace ta na al'umma, qablaha, gabaninta, wa ma khalfaha, da abin da abbayanta, ai ba'daha, bayanta, min al'umami, na al'ummomi. Idza zukirat, idan an ambaci haluhum, halinsu, fi zuburul awwalina, cikin littafan mutanen harko. Na'am, iz zukirat, na'am, iz zukirat, don an ambaci haluhum, halinsu, fi zuburul awwalina, cikin littafan mutanen farko. Tun kafin yanzu littafan mutanen farko an yi bayaninsu. Akwai waɗanda za su taho za su saba ma Allah, sakamakon saba ma Allah za a shahe su a maishe su birai. Sannan su kuma waɗanda suka biyo bayan su, kamar ku yanzu kakanninku da mu al'umma Annabi Muhammadu, sai ta zama abin lura gare mu, don gata Allah subhanahu wataala ya kawo mana muna karanta. Washtahara, kuma ta shahara, fil akhirin, cikin mutanen ƙarshe, mu ne al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa mau'izatan, da kuma wa'azantar suwa, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Khussu, an keɓance muttaquna bizikri, da ambato, aka ce za ta zama wa'azi, ta zama abin gargaɗi, abin lura ga masu tsoron Allah su ɗai. An keɓance su da ambato li'annahumul muntafi'una biha, don su ka unhwana da irin waɗannan kissoshin, don duk wanda ba mai tsoron Allah ba, bata da wani unhwani gare shi. Shi na ce bi khilafi, sabanin gairihim, wasunsu. Iz qala Musa.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزؤا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Na'am, har yanzu dai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da tuna musu, yace wazkur, ka tuna, ko ka ambaci, isqala Musa, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce liqaumihi, ga jama'a ce, wa qad qutila, alhali an kashe, qatilun, wani ƙasashe, lahum, gare su, la yadruna, ba san qatilahu, wanda ya kashe shi ba. Haka dai an haga wani mutum, waton gawa tai cikin unguwanni na Banu Isra'ila. An ce suna da ƙohohi 12, kowane sabɗi da nasu yanki. In ka shiga nan ku ɗaya na, wannan baɗani ɗaya na, wannan sibɗi ɗaya na, su ɗaya na, babu kowa tare da su. To sai an ka taho tsakiyar gari, sai an ka gagawa ta wani dangi na an kashe, ba a san kwa kashe shi ba. An kai ta bincike. To sun yi ta abin ga, an ce wani na ya kashe ammi ne don ya nemi ɗaya ta ya ƙi bashi ita armi, ya kashe shi. An ka ce a wani dai shi ko dukiya Allah ya bashi, to magaji ne, shi ko talaka na bai da ko ɗari. Ya ta jiran shi mutu, ya ƙi mutuwa, sai ya kashe shi don ya gaje shi. To duk dai, to abin da dai a abin lura, wato an kashe mutum kuma ana ba a san kowane na ya kashe shi ba. To Allah subhanahu wataala, Annabi Musa alaihi salam ya ce ma mutane ne, wa qad qutila lahum qatilu, an kashe musu wani ƙasashe, la yadruna, ba san qatilahu, wanda ya kashe shi ba. Wasu aluhu, sai suka roki Annabi Musa, aka to ana ta rigima har abin yayi kusa kai ga ayi fada. Sai suka ce a'a, to da mu yi haka mu tadda hitana tsakanin mu, ga manzon Allah, annabin Allah mai magana da Allah, ai mu tayi mu iske shi mana mu yi mai bayani. Suka zo suka wa Annabi Musa alaihi salamu magana. Wasu aluhu, suka roƙe shi an yi da Allah, shi roƙi Allah an yi bayyanahu, shi bayyanar da wanda ya yi kashin nan, lahum, gare su. Fada ahu, Annabi Musa ko ya roƙi Allah. To da ya roƙi Allah, to sai ya ce musu bayan ya yi addu'a, sai ya ce musu to inna Allah, haƙiƙa Allah, ya amurkum, shina horonku, an tazbahu baqaratan, an tazbahu, ku yanke, baqaratan, saniya, nagge. Fatadribu, sai ku bugi, alqatila, ƙasashen nan, wannan da aka kashe, bi ba'dha, da sashen jikinta, sashen namanta. Fa yahya, sai shi rayu. Fa yukhbirukum, sai shi labarta muku da kowane kashe shi. Eh, ka gane. To Annabi Musa ya ce musu to Allah ya ce ku yanke nagge. Me ya kamata su yi? Ba su yanke ba. Fa yukhbirukum an qatilihi. Qalu, sai suka ce ah, to kai Annabi Musa, muna maka magana wa kashewa ne, ka to ka ce mana mu yanke naggi. Suka Qalu, suka ce, atattakhizuna, shin kana riƙon mu, huzu'an, abin izgili, ai makhzu'an, abin izgili, bina, da mu? Muna ma magana an kashe mana dan uwan mu, ka roƙi Allah shi bayyana mana wane ya kashe shi. Ka to ka ce mu yanke nagge. Mun ga ai ka maishe mu wasu irin mahaukata. Haisu ina na haisu tujibu na, ta yadda za ka karɓa mana, bi misli zalika, da irin wannan amsa, wai ka ce mu yanke nagge. Wai kamar tambayar da amsa kamar sun yi bambara kwai ko? An ce da Allah ka roƙan mana Allah shi bayyana mana wa kashewa ne, sai an ce to ku yanke nagge. Qala, sai Annabi Musa ya ce, a'udhu billahi, ina roƙon tsari da Allah, an akuna, daga in zamo, minal jahilina, daga jahilai, almustahzi'ina, masu izgili, masu wasa, li amrillahi, ga umarnin Allah. Duk abin da na faɗa muku umarnin Allah na. Ina roƙon Allah da tsari daga in zama cikin jahilai waɗanda ka wasa da umarnin Allah. To walamma alimu, lokacin da suka sani, suka sakankanci, annahu, cewa Annabi Musa, azmun, da gaske ya kai, ba da wasa ba, qalu ud'u lana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر، لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون.
To da suka gano Annabi Musa lalle da gaske yake ba da wasa ba, lalle naggen nan ita za a yankewa. Kalu, sai suka ce to odo, kaga ya kamata su yanke nagge, to sai ba su yanke ba, tunda nagge dai Allah ya ce, sannan duk abin da an ka ɗauko a buge shi da mamacin sai ya tashi, shikenan magana ta ƙare. To sai suka sa ƙididanci. Kalu, sai suka ce, ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka, hayya yubayyin lana, shi bayyana mana, ma hiya, menene ita. To ai an ce nagge akwai ɗan maraƙi, akwai ‘yan matashiya, ‘yan budurwa, akwai wadda ta fara haihuwa, akwai karsana, akwai tsohuwa. To wacce cikin su za mu yankewa? Ma sinnuha, ne shekarunta, ‘yan shekara nawa, mi a daidai wadda ya kamata mu yanke? Wa kana fihim shaykhun salihun. To akwai wani dattijo salihun nagari, lahu fihim, cikin su, su Banu Isra'ila, lahu ijlatun, shina da wata ‘yan maraƙa. Ata biha, da ya zo da ita, ila ghaidatin, zuwa ga wata kumci ta itace. Wa qala, sai ce, Allahumma inni astawdi'ukaha. Allah, ya Allah, inni haƙiƙa ni, astawdi'ukaha, ina baka ajiya ta, libni, ga ɗana, hatta ya kabura, har sai ya tsufa. Sai ya tsufa. Na baka ajiya wagga. Wani namiji na salihi cikin Banu Isra'ila, yana da ɗan yaro ƙarami bai girma ba, bai iya kula da ita. To kuma yana gudun in ya barta na san kila su halaka ta. To sai ya tafi da ita wani kumci na daji, tunda bawan Allah na salihi. Wato su karamomi da mu'jizoji kamar ga hili suke gare su, komi ga hili aka yi ne sannan. Shi yasa saboda jikokin annabawa na, komi ba abin mamaki na ba gare su, sun san komi Allah na iya yi. Sai ce, Allah na baka ajiyar maraƙar ga, ya sake ta cikin kumci, Allah na baka ajiyar ta ga ɗana har in ya girma. Ya ko tahiya ta ya ƙyale ta. Na'am. To bayan ya tahi sai ya to ya faɗa mata ta, ya ce to naggen nan na kai ta wuri kaza, ga abin da nace na ba Allah ajiyar ta. In yaron ga ya girma to sai ki faɗa mai nagge ta yana wuri kaza, ya tahi ya jawo ta, don Allah ni ba ajiyar ta, ba ta tozalta. Na'am. Famata, sai ya mutu. Fa nasha'a ibnuhu, sai ɗa ne ya tsatsa, alhali ne barran shina mai ɗa'a, li ummihi, ga uwate. Shi ko Allah ya sa yaron mai ɗa'a na, mai biyayya ga uwate, bai saba ma umarninta, la yukhalifu amraha, ka gani, baya saba ma umarnin uwan nan tashi. Fa akhbaratu, sai ta labarta mishi, bil ijlati, da yan maraƙan nan. To fa ata biha, sai ya taho da ita. Da ya tahi, an ce da ya tahi ta kasance kamar wahashiya, duk wanda ya kusa gare ta sai ta yo ciki ne, koko sai ta sheƙa da gudu, ta zan kamar naman daji. Da kayi kusa gare ta sai ta zabura ta gudu, balle ko ka kama ta. Amma shi da zuwa inda take, ta gane shi ɗaya sai ta yo inda yake, sai ta kama sunsuna ne. Shikenan sai ya gargaɗo ta ɗaya sai ya taho da ita. To fa amaratu, sai ta umarce shi bi bai'iha, da ya tahi ya saishe ta, bi salasati dananira, da dinarai 3 na zinariya. Ka tahi ka saishe ta dinari 3, su a ƙimarta ta haƙiƙa ne. To falaqiya malakan, sai ya haɗu da wani mala'iki zai yana kasuwa da ita. Fi ziyyi adami, cikin wato ƙawa, cikin tuha ko sifa ta ɗan adam.
Wato ya yi shiga ta ɗan adam saboda ya samu ɗiba kewa da shi, shi bai san mala'iki na ba. Faƙala, sai ya ce irji'i, ka koma ma albaƙarati tare da saniyan nan, la tuba'u, ba a saishe ta, illa bi mil'i maskiha, sai cike da fatar ta zahaban na zinariya, ba a sai suwa. Wato an ka ce da ya taho da ita sai ya haɗu da shi, ya ce yaro ina za kana sai shi ta za a yi? Ya ce sai suwa za a yi. Sai ce na sayi, nawa za ka sai san? Ya ce to uwa ta dinari 3 ta ce in sai ta, don haka ka kawo dinari 3. Sai ce to ni ban sai dinari 3, amma na sayi dinari 6. In ka sai san min dinari 6 zan karɓi, zan abin ga, amma da sharaɗin ba sai ka koma ka faɗa mata ba. Sai ce a'a, ni kan ban koma don uku tacce min, ban sai suwa sai na zo na faɗa mata. Sai ta ya faɗa mata, sai ce mata ga abin da wani ya ce min. Sai ta ce ka ka amsa kuɗi. Da ya ta abin ga sai ya ce mai to yanzu ba batun dinari 6 ba, yanzu 12 zan baka, amma da sharaɗin dai kakka faɗa mata, ka amsa ɗaya ka tayi da ita. Sai ce a ni fa ba, tunda ta ce yanzu 6 za ka bai, to 6 za ka bai, in kuma ka ce 7 har zuwa ko nawa ka ce sai na koma na faɗa mata. Ya koma ya faɗa mata, ta ce a kai ka san abin da za a iya ce, ya ce ina ganin naggen nan ba a sun masaishe ta yanzu. Kamar yadda ne muku bayani, jikokin annabawa ne, mu'ujiza da karama da sauran abubuwa na keta al'ada ba wani abu ba ne gare su, sun saba da wannan jawo din, sun saba da shi. Ta ce ina ganin lalle ba a son masaishe ta, ka ce mai da Allah mi aka nuhi, shi muna bayanin wanda aka son mai kowane na yana ganin ba mutum na ba, mala'iki na. To shikenan sai ya taho, sai ya ce to ga abin da uwata ta ce. To shi na sai ya ce mata irji'ika, ya ce mai irji'ika, koma gida mu albakara ta yanzu ba kasuwa za kana ba, koma gida. La tuba'u, ba a sai ta illa bi mil'i maskiha, sai cike da fatar ta zahaban na zinariya. To su ko suna ta suna wahal da Annabi Musa, ka faɗa mana kaza. Allah na ta sifantar maraƙar yaro, da sun ka ƙara sai Allah ya kama sifanta maraƙar yaro har ya zan babu wata maraƙa irin ta duniya in ba ta yaron nan ba. Shi na mata ka jiya. To falan ma ta'annat banu Isra'ila, lokacin da banu Isra'ila suka wahal da Annabi Musa, suka wahalshe shi da tambaya ta ta'annuti, tunda da sun taya su shikenan. Na'am, akhadha Allah, sai Allah ya shiga ta'ala madaukakin sarki ya sifa lahum, yana sifanta musu baqaratul yatimi, wato saniyan marayan nan, ba'da ma waladat, baya ga ta haihu, bayan har ta haihu, wa kanat, ta zama munfaradatan, wadda ta kaɗe ta bitilka sifata da waɗancanin gasfofi. Kala sai annabi, kala Musa, sai Annabi Musa ya ce, wato ta zama ita ɗaya a haka nan waɗanga sifofin da Allah zai faɗi. Sai Annabi Musa ya ce innahu haƙiƙa shi ya Allahu, Allah ya ƙulu shina cewa innaha haƙiƙa ita baƙaratun saniyata la faridun, ba tsohuwata ba, musinnatun, wato tsohuwa ba musinnata ba, ta kai karsana ba, bata zama tsohuwa ba, wala bikirun, sannan ba budurwata ba don ta haihu, haihuwar ta guda. Kaga ba a ce mata tsohuwar nagge ko ba a ce mata karsana, sannan ba a ce mata budurwa, tsaka-tsaka kenan. Awanun lam talid, bata ai sagiratun karama lam talid, wadda bata haihu ba ita ce bikiru. To shine Allah ya ce awanun tsaka-tsaka ta, ai nasafun tsaka-tsaka baina zalika, tsakanin wancaninka abu almaskuru wanda an ka ambata min alfaridi na zama ta tsohuwa, wal bikir da budurwa, tsakakanin haka nan. An Allah ya ce musu, ko Annabi Musa ya ce musu faf'alu, ni dai na ba ku shawara ku aikata ma tumaru na abin da ake horon ku bihi da shi mai zafi na yanke ta. In Allah ku tai ku samu naggi mai haihuwa guda ku yanke ku huta. Qalu ud'u lana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu ud'u lana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
إن البقرة
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا لنا جئت قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qalu lana. Na'am, qalu suka ce udu lana, ka roƙan muna rabbaka Ubangijinka, yubayyin lana, shi bayyana mana ma launuha, mi akalatta. To ka ce nagge kuma, to nagge akwai fara, akwai baka, akwai jannai, akwai mai roɗi roɗi, akwai mai kaza, akwai, to wacce kala za mu yankewa don kan mu kuma ka to ka ce ba irin ta ba. Kala sai Allah, Annabi Musa ya ce innahu haqiqa shi Allah ya kulu shina cewa innaha haqiqa ita baqaratun saniya ta safra'u face face, to mai kamar ɗoro ɗoro haka mai haske, faqi'ul launuha, wanda launuha launin ta faqi'un wanda ya turu, ai shadidu sufrati mai tsananin face face, wato kallar ɗoro ɗoro wadda ta ƙonu ƙwarai, wanda ya ƙonu. Yuqalu ana cewa asfaru faqi'un, ana in za a sifanta kaloli ana cewa asfaru faqi'un, face face faqi'un wanda ya ƙonu, kama yuqalu tamkai da ake cewa aswadu halikun, baƙi kirin, ana cewa abyadu sani'un, fari fes, ana cewa akhdaru nadirun, kore shar, ana cewa ahmaru qani'un, jajawur. A wato duk Laraba na da wannan. Na'am, to ko wani ana nufin wannan kalar wadda ta ƙonu. Na'am, to tana nan ɗorowa tasurru wadda ke faranta ran annazirina masu dibi ilaiha zuwa gare ta lihusnaha saboda kyawunta, da ka kalle ta kaga kana son ta. Kaga nagge na ƙara waya ko ta fara waya, tunda nagge ɗorowa ai waya gare ta. To kalu sai suka ce to ud'u lana rabbaka, har yanzu dai ka koma roƙan mana ubangijin ka yo bayyin lana, shi bayyana mana mahiya menene ita, a sa'imatun shin mai kiwo ta am amilatun ko mai aiki ta, shin wadda ta turkata ɗai ko wadda ka aiki ta, saniyar huɗa ta ko wadda aka azama kaya ta, a waɗa mana wace iri don mu san inda za mu taya mu sawo ta. Na'am. Innal baqara haqiqan saniyan na ai jinsa jinsin saniyan nan ta shabaha ya rikitas alaina bisa gare mu likasratihi saboda yawa ne. Wa inna haqiqan mu insha Allah, to kaji magana. Eh? Jinsahu jinsi ne alman'uta bai sami shi. Alman'uta wanda ake sifantawa, wanga da ka sifanta mana to ta shabaha ya rikitas alaina akan mu. Don gaskiya duk waɗanga da ka faɗi sifofi ana samun su da yawa. To har yanzu muna faɗi specifically ka faɗa mana wacce ta dai ga ta wadda da mun ta ita da mun ga ta mun san ita ta. Na'am, likasratihi don yawa ne. Wa inna haqiqan mu insha Allah in Allah ya so la mutaduna masu shiryuwa muke ga wannan duk da zaka faɗa mana yanzu kam. Suka ce insha Allah ilaiha zuwa gare ta. Wa fil hadisi ya zo cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law lam yastathni, lalle haqiqa da ba su yi istisna'i suka ce insha Allah ba, lama buyyinat lahum, da ba a bayyana ta balahum gare su ila akhir al abada har zuwa ƙarshe har abada. Da har yanzu ana na ana rigiman nan kuma sai yanke ta. Allah. Kala Annabi Musa ya ce innahu haqiqa Allah ya kulu shina cewa innaha haqiqa ita baqaratun saniya ta la zalulun ba horarra ba, wai ba wahaltatta ta ba, gairu muzallalatin wata wadda an ka horarsuwa bil amali da aiki, ba saniya huda bace wadda aka ɗarma ma galma ta ja ko a ɗarma mata kaya a sa mata amalanke ta ja, to ba haka take ba. Wadda take tusiru da ke motsar da take noman al'ar da ƙasa, ba saniya ta horarra wadda ka noman ƙasa ba. Tuqallibuha tuqabbiluha tuqallibuha ku yawo tuqallibuha mai irin nan sai ya gyara tuqallibuha wadda ke jiyashe ta lizzara'ati domin noma domin shuka, wai ba saniya ta ta huda ba, kuma ba saniya ta wadda aka ɗarma ma'amalanke ta ja ta ta aiki ba. Sannan wala tasqi ba ta shayar da alharsa noma, ba ta shayar da gona ba, ba wadda ka ban ruwa ta ba, kuma ba a noma da ita, ba a ban ruwa da ita. Alharsa ai al'arda gona, almuhayyata wadda an kai tattali li zar'i don shuka ita ake kira alharsu. Musallamatun wadda an ka tsere suwata min al'uyubi daga ayuba, min al'uyubi daga dukkanin ayuba gaba ɗaya, duk wani abu wanda an na aibi ko wani iri na ga jikinta babu shi.
Sannan wa asarar amali, sannan wadda aka tsere suwata daga alamu na aiki na wahala, wadda da ganin ta kace kai ga ta sha wahala, ta sha noma, to ba ta da wannan. Sannan lashiyata babu garwaye fiha cikinta na launi, ai la launa, babu launi fiha cikinta, yukhalifu da ke saba ma launin jildaha fatatta, babu wani ko digon baki ko digon wani kala wanda a haɗe da wannan kala ta babu ta, waton ɗoruwa ta zalla, ba ta da wani ɗigon komi. To fahi ita safra'u ɗoruwa ta face-face ta, hatta fi ƙuruniha, har ga tsorayenta, har ga abin ganta ƙahoninta, wa azlafiha da kofattanta, duk da ƙafafunta ɗoruwa na. Don haka babu wani kala komi tare da ita, su sun ka ja kansu. To ƙalu sai suka ce ba da tahaqquqihim, bayan tabbata wasu ga wasfaha sifarta, suka ce al'ana yanzu kan ji ita ka bil haqqi da tabbataccen magana, yanzu kan kai magana, yanzu kan mun gano ko wace iri ka kanu, ai bi haqiqati da haqiqanin wasfil baqarati sifar shanu wannan, ai na dakata yanzu kan kai bayani bil bayani da bayani na dakata kai hurci bil bayani tammi da bayani cikakke wanda za a gamsu a gane shi. Faɗa labuha sai suka nemi naggen nan, aka ta da aka bazama cikin gari ana ta nema ana ta cigiya. Fawajaduha sai suka sami saniyan na inda alfatagun dan saurayin nan albari mai da'a bi ummihi ga uwatai, fashtarauha suka saita bi mal'i da cike da bi mil'i cike da maskiha fatar ta zahaban na zinariya, lima ta kaddama don abin da ya gabata na mala'ikin nan da ya taho. An ce da ya taho suka ce mai to nawa za ka sai san muna? Yace suka ce ku saye in ja. Suka ce to su mun sai ta nauyinta na zinariya. Yace ban saye suwa. Suka ce mun sai ta nauyinta so 10 na zinariya. Yace ban saye suwa. Suka ce to lalle kai mallam ba mika ka nuhi kenan, kuma dole sai an sai mana naggen. Sun ka jaya sun ka ce inda Annabi Musa. Annabi Musa ya ce to babu abin da za ku yi illa ku lallaba da bawon Allah nan shi faɗi wa da ya kaso ko sai naggen nan shi dai an mahita, ni babu wani abu da zan yi muku. Tunda tun harin faf'alu ma tumaru na kun kiya. Eh to kun kiya. To sai aka tambaye ka yaro a haka kaso, yace lalle a heɗe ta fatar ta a cika ta da zinariya. An san salka ai, a son ci akuya sai a koma ɗunkewa, ko akuya ko wani abu, sai a ɗaɗɗauke duk inda a koma mai ta kamar rorami, sai a cika ta da mi, a cika ta da zinari fatar ta ita naggen. Naggen gata amma duk zinari na ba nama a cike ba. To sai haka nan zan sai suwa. Kaga ba batun nauyinta aka yi sau 10 tun da duci na ko ƙoƙari na. Na'am. Fa zabahuha sai suka yanke ta. Wa ma kadu ba su kusanta yaf'aluna suna aikatawa ba, suna aikata zalika wancanan ka abu ligala isa mana saboda tsadar kuɗinta. To dama ai sun samu zinariya na alu fir'auna da sun ka kwasa ku. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi muna kam taraku min jannatin wa uyunin wa kunuzin wa maqamin karimin. Duk taskokin nan na fir'auna da mutane ne duk an bar musu, don haka ba su da talauci, akwai kaya. To fil hadisi ya zo cikin hadisi law zabahu ayya baqaratin, da dai sun yanke kowace irin saniya la ajaza atum da ta isan musu, walakin sai dai shaddadu sun tsananta makansu, fa shaddada Allahu alaihim sai Allah ya tsananta musu. To wannan sakamakon mai tsananta maka ne kenan. Allah subhanahu wataala shi kare mu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah.